Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da muhimman maganganu game da mawuyancin halin da Najeriya, ko mu ce 'yan Najeriya, musamman waɗanda suka sha wahala suka fita suka kaɗa ƙuri'a wajen zaɓar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wanda bai zaɓa ba dama shi da sauƙi, amma waɗanda suka kaɗa ƙuri'a sun fi shiga halin ƙaƙanikayi. Ga takaicin sun kaɗa ƙuri'a ba su kawo sabuwar gwamnati ba, ba su yi canji yadda ya kamata ba, ga kuma mawuyancin halin da suke ciki ya ƙara linkuwa, matsala ta ƙara linkuwa akan matsala. Dr. Hakim Baba Ahmad, daraktan yaɗa labarai na ƙungiyar dattawan Arewa, ya kokanta akan wannan batu, inda ya labarta cewa iya 'yan arewa maso yamma sun kaɗa wa Tinubu ƙuri'a kaso 32 cikin 100 na abin da ya samu. Idan iya 'yan arewa maso yamma kaɗai sun bashi kaso 32, to ya kuma idan aka haɗe arewacin Najeriya, kaga kenan kusan 'yan arewa su suka bashi sama da rabin abin da ya samu. Inda ya kokanta akan cewar 'yan kudu sun ba Tinubu gaba ɗaya yankinsa, 'yan wato kudu maso yamma sun bashi kaso 24 ne kaɗai na ƙuri'a, amma kuma 'yan arewa sun fi kowa shan wahala, sun fi kowa ɗibar kashin su a hannu, musamman idan muka duba yadda farashin man fetur ya fi arha a jihar Legas. Haka wannan kuɗi da aka ce za a bada tallafi ya kasance 'yan Legas da 'yan kudu su suka fi cin gajiyar abin, ba 'yan arewa ba. Bayan waɗannan maganganu na Dr. Hakim, za mu cike da nasihar Sheikh Lawan Abubakar Limamin masallacin Triumph zuwa ga mata. A irin wannan mawuyancin halin da muke ciki, su riƙa haƙuri da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore ba wa mazajensu. Ya faɗi maganganu masu muhimmanci game da matsanancin halin da muke ciki da canjawar da rayuwa ta yi, da irin yadda tuntuni a Najeriya ake ta cewa kaya suna tashi, amma kuma har yau ba su daina tashi din ba. Tunda mutanen da suke kuka a jiya akan cewa kaza ya tashi daga sile kaza ya koma kaza, yanzu idan suka dawo za su ji abin ya tashi daga hankali ya koma hauka. Maganganu ne masu muhimmanci wanda Malam Lawan yayi, waɗanda duka da ni da ku muna buƙatar sauraron su. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da zantawa da aka yi da Dr. Hakim Baba Ahmad.
Musamman talakan arewa, inda talauci ya yi katutu, wanda amma duk da hakanan suka fito suka jefa maka ƙuri'a. Arewa maso gaba, arewa maso yamma nan kenan shi yau. Mun ba shi ƙuri'a kashi 32 cikin ƙuri'an da ya samu, mu kaɗai kawai. Mutanen shi na Southwest, kudu maso yamma, cikin ƙuri'un da ya samu gaba ɗaya kashi 23 cikin 100 ya samu. Ka gani? To ai ko kaga ai mun ce muna da uwa a murhu.
To jama'a masu bibiyan mu dai, kamar da muka saba, muna godiya. Wanda ya fara maganar nan, Dr. Hakim Baba Ahmad, kakakin dattijan Arewa, ya yi magana ne akan cewa 'yan Arewa sun zaɓi shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, amma kuma mulkin shi ya fara nuna musu cewa kamar 'yan Arewa ba nashi ba ne. To na san za ku so ku ji yadda wannan fira ta kasance da kuma dalilan shi.
Tsakani da Allah, don mene ta wannan hankuru? Tinubu ya wahala samun shugaban ƙasa. Tunda har shi Buhari, shugaban ƙasa Buhari, ai bai so ya bashi ba. Mutanen shugaban ƙasa Buhari ba su so su bashi ba. Abin nan ne da ake cewa ana muzuru ana shaho. Sai yayi. Kuma Allah ya nufa yayi. To tunda Allah ya baka wannan abu, sai ka gode mishi. Ka gane? Sai kuma ka zauna ka kwantar da hankalinka ka ce to ta ina zan bullo musamman talakan arewa, inda talauci ya yi katutu, wanda amma duk da hakanan suka fito suka jefa maka ƙuri'a. Arewa maso gaba, arewa maso yamma nan kenan shi yau. Mun ba shi ƙuri'a kashi 32 cikin ƙuri'an da ya samu, mu kaɗai kawai. Mutanen shi na Southwest, kudu maso yamma, cikin ƙuri'un da ya samu gaba ɗaya kashi 23 cikin 100 ya samu. Ka gani? To ai ko kaga ai mun ce muna da uwa a murhu. A duba mu da rashin tsaro da talaucin nan da rashin uwa kai gaba ɗaya, ba uwan ne babu ma kicin ɗin ne, balle uwan nan tana kicin. Mu ba mu da komi. To saboda haka ni abinda nake gani da shi kan shi shugaban ƙasa ya natsu ya zauna, Allah ya ba su mulki, ka gane ko, ya samo mutane masu riƙon amana. Dukiya dai yanzu Tinubu ba zai ce zai ba sai ya taɓa Dukiyan jama'a zai yi kuɗi ba. Allah ya bashi. Ka gane? Ya bashi shekaru yanzu. Ya ba abin da yake nema ya samu. To ai ko sai ka gode ma Ubangiji. Ka yi alhamdulillah. Daga nan sai ka ce to daga yanzu aikin da zan yi kawai daga nan har iyakan lokacin da Allah ya bani, ni zan bauta ma Allah, sannan zan bauta ma talaka Najeriya. Zan yi aikin da za a ce tun da ake Najeriya ba a taɓa shugaban ƙasa kamar Tinubu ba. Amma in za ka yi, to sai ka samu sahabbai ba kamar kai irinka. Duk wanda kaga yana da alaman kwaɗayi ko kuma yana ta ƙoƙarin shigowa, ni ba ni wannan, ni ba ka bani wannan, to ture shi gefe. Akwai mutanen kirki a Najeriya, akwai mutane wanda wallahi in ka ba su amana za su iya riƙe maka. Za su yi aikin na fi sabilillahi. Irin su za ka je ka nemo. In baka san in za ka nemo su ba, nemo waɗanda kake ganin ka yarda da su, ka ce wani tsaye tsakaninka da Allah, ina neman waɗanda za su riƙe min wannan wuri ko wannan wuri, Allah ba ni suna biyar ko shida, ka gaya min hujjojinka da cewa masu riƙon amana ne, in ɗauki ɗaya ko biyu. Haka ake yi. Amma kakka ce ba za ka bi jam'iyya ta kawo wannan, ko wannan tsohon gwamna ya kawo wannan, ko tsohon gwamna ya kawo kanshi. Ba mu so mu ga wani tsofaffin gwamnoni. Ka ɗauki sabon gwamnati ka ba su. Mutanen da suka tafi suka bar mutanensu a rusune, ana wayo wayo da su, sannan sai kuma ka ce wai kai ka canza alƙibla yanzu za ka yi sabon salo amma da tsohon riga.
Ana yin su suka yi yaƙin kawo gwamnatin, su suka tama mishi.
Wallahi ba su yi wani tama mishi ba, barin gaya maka. In ma sun tama mishi, su suka bashi, baya tsoron Allah. Allah ya bashi mulkin nan, kowa ya tama mishi. Allah ya bashi mulki. Kuma duk da demokradiyya ɗin nan da siyasar nan da ake yi, a ce ai wannan ne ya je, su ne suka je suka ce ma Buhari dole sai ka mai da mulki kudu, sai ka bar Tinubu, sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Hankoran da ya yi bayan wannan, su suna ina? Ka gane? Kuma yanzu hasu ba wai kawai ba ma so ba ne a dawo mana da wanda kawai domin sun taimake shi ya zama shugaban ƙasa. Muna neman ma a taimaka mana a bincika mana gwamnonin da suka ƙara ruguza arewa, gwamnonin arewa. Ba mu yafe ba. Idan ana ganin za a ce to ai lokacinsu ya ƙare sun tafi, to mu ba mu yafe ba. Muna so mu ji akwai waɗanda suke da laifi manya-manya, kuma muna so a bincika su. Ba mu ce a yi ma kowa hukunci wanda take bata daidaita da dokan ƙasa ba, amma a bincika mana su. Idan akwai shaidu da hujja na bincika su, a bincika su. To balle kuma a ce wai za a ce za a dawo da ko shida ko bakwai, a ce to kai ka taimaka wannan zaɓe, je ka wannan wuri, kai ka ce ka kai je ka wannan wuri, kai je ka wuri kaza kaza. To ai ba su sake zani ba. Wani irin gwamnati za ka yi da tsofaffin waɗanda suka lalata wancan gwamnatin, inda su ne wuƙa su ne nama, yanzu sun zo, ta ina za ka yi? Na yi aiki ne, na ga ministocin kirki, na ga ministocin tarkacen banza. Wallahi muna permanent secretary Suleiman, haka za ran da aka kawo mana minista, cikin awa ɗaya kana permanent secretary yana minista, cikin awa ɗaya za ka iya gane cewa wannan dai an kawo shi ne kawai a aje shi, daga nan za ka rena shi. Ko wanda kafin ma awa ɗayan ya aiko maka, to famsec me za a samu ne a nan, ɗan abin nan kaza kaza. Wallahi mun gan su, kuma suna nan yanzu ne suka ci rundo. Ana bi duk inda ka san za a ga Tinubu, wani wanda yake da ɗan fada a wurin Tinubu, ana nan ana bi shi, ni ina son gwamnan CBN, ni ina son kaza. Mutum ne wai ka ji ma yanzu shine wai yake zuwa ya je ya ce maka shi ba ma wai mukami yake nema ba, wancan mukamin nake so. To sai ka tambaye shi, in ka samu me za ka yi da shi? In dai har sai ka zo kana bin zaure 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 kana nema, me za ka yi da shi?
Masu bibiyan mu, na san kuna da ra'ayoyi mabambanta akan wannan magana da Dr. Hakim Baba Ahmad ya yi, kakakin wato dattijan Arewa. To duk mai wata magana da ƙarin bayani, mu haɗu a wurin comment section. Na gode ta yadda kuke bibiyan mu.
To Allah sarki ɗan Najeriya, Allah shine gatanka. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala da ya zama gatanmu, ya kawo mana tallafi daga ka. Yanzu kuma bari mu sa muku jawabin Sheikh Lawan Abubakar, Allah ya saka masa da alkhairi bisa nasihar da ya mai tsada ga magidanta Game da yanayin da aka tsinci kai na ainihin matsin rayuwa, kada a zafafa wajen, wato mata kasa zafafa wa maza, haka su ba maza su yi ƙoƙari gwargwadon iko kada su tozarta haƙƙin da Allah ya ɗora musu, domin duk wanda yake ciyar da iyalin da Allah ya ɗora masa, to fa Ubangiji ya fi buɗa masa. Maganganu ne masu matuƙar tsada da muke buƙatar jin su a irin wannan lokacin.
Da magidanta, musamman dangane da yanayi da aka samu kai na tsanani da kuncin rayuwa. Lallai kamar yadda labarai suke zuwan mana, mace-macen aure suna ƙaruwa a cikin al'umma sakamakon kuncin rayuwa da rashin fahimtar juna da ake samu tsakanin ma'aurata dangane da abin da ya shafi tattalin arziki. To haka nan fasa auratayya da yawa yana ta faruwa a wannan lokaci. Da yawan waɗansu samari da 'yan mata an sanya musu lokutan aure, amma saboda kuncin rayuwa da sauyawar yanayi da an faffasa. Abin da muke so mu ja hankalin al'umma akan wannan shine, na farko, su iyaye maza masu albarka su daɗa haƙuri, su daɗa haƙuri. Na farko, kunci baya dawwama. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah ya alkawari duk bayan kunci zai kawo yalwa, zai kawo sauƙaƙar al'amura. Don haka a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri, kuma mu daɗa kyautata niyya. Hidimar da muke wa iyalanmu, mu sani ibada ce. Ita kuma ibada daman sai an ji zafi, sai an yi haƙuri, sai an jure, sai a samu lada. Kada fakewa da canjin yanayi ya sa ka daina kula da iyalanka yadda ya kamata, ka daina taimakonsu, ka daina kula da su, kula ta fuskar tattalin arziki. Idan kai haka, to Allah maɗaukakin sarki zai daɗa ƙuntata maka, domin Allah yana taimakawa masu taimako ne, kuma yana sauƙaƙawa masu sauƙaƙawa. Kuma shi in dai ya ɗora maka ɗawainiya ka riƙe, to shi kuma zai tallafa maka. Sannan iyayenmu mata a irin wannan lokaci su kuma su ƙara haƙuri ta fuskar rage buƙatu. Ba zai yiwu a ce ana cikin halin ƙunci kuma a ce za a yi rayuwa irin ta jin daɗi ba, ta walwala ba. Ba dole ba ne yanzu ki rinƙa samun irin abin da kika saba samu saboda yanayin da ake ciki. To ke ma sai ki yi haƙuri gwargwadon naki. Kuma irin wannan lokaci, iyayenmu mata masu albarka, ku yawaita yi wa mazajenku addu'a. Idan suka yi muku abin alkhairi, ku nuna yabawa, ku yi godiya, ku yi musu addu'a. Wannan zai ƙara musu ƙarfin gwiwar wajen su. Ku guji ɗabi'ar rainuwa, ku guji ɗabi'ar faɗar baƙaƙen maganganu a irin wannan lokaci, domin zukatan maza a nan suke. Yar magana kaɗan ta ɓacin rai da zaki gaya masa, yanzu a kufule yake. Mai kuka ne ko mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki sai ya ɓarke. To sannan iyayen da suka sassa wa ‘ya'yayensu ranakun aure da samarin da suka kai kuɗaɗen aure, ba kamata ya a ce a fasa ba. A'a, kamata ya a nemi taimakon Allah a ci gaba. Shi yanayi irin wannan, ko ana tsaka da auren ma zai faru, ko ana tsaka da auren ma zai faru. Kuma su iyayen amare su rage buri, kai ma angon ka rage buri, ka rage tunanin yanzu sai an kawo maka gado biyu, an shirya maka ɗakuna biyu. Ka rage tunanin yanzu sai an kawo maka gara. To su ma kuma iyayen su cire tunanin yanzu sai ka yi akwati 10 kaza, sai ka ba da sadaki kaza. Matuƙar za mu ce za mu fake da irin waɗannan abubuwa wajen daina gudanar da rayuwarmu, to fa duniya ba ta jiran kowa. Allah yana al'amuransa kuma ba zai fasa ba. Amma dukkanin mai hankali da tunani ya san ita rayuwa ana gudanar da ita ne yadda aka same ta, yadda aka same ta. Lokacin da kake da yalwa, in so samu ne iyalanka su ji daɗi. Lokacin da samu ya ragu, sai a haƙura kuma da yadda aka samu kai ta fuskar yanayi. Rashin fahimtar rayuwa ne samunka ya ja baya kuma ka ce buƙatunka za su ƙaru. A'a, mai fahimtar rayuwa shine wanda in samunsa ya ja baya sai ya rage buƙatu, in kuma buƙatu samu ya ƙaru, to sai a ƙara buƙatu.
To wannan shine wanda ya fahimci rayuwa kuma shine wanda rayuwa take yi wa daɗi. Amma wannan yanayi da muke ciki yanayi ne na a tausaya wa juna, yanayi ne na a taimaki juna, yanayi ne na a ƙara haƙurin zama da juna. Yanayi ne wanda ba mu farau ba kuma ba a kan mu ƙarau ba. Annabawan da suka fi kowa a wajen Allah daraja da martaba da ƙima, Allah ya ɗanɗana musu irin wannan kuɗa ta sauyin yanayin rayuwa. Annabawa sun fi kowa rayuwa cikin fatara, rayuwa cikin talauci, rayuwa cikin kunci da tsananin rayuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce ba talauci nake jiya muku tsoro ba, saboda Allah bai yi alƙawarin zai dawwamar da ku a cikin talauci ba. Na fi ji muku tsoron wadata sama da talauci, domin shi talauci na ɗan wani ƙwarya-ƙwaryen lokaci ne zai wuce. Duk wani yanayi da ya zo, duk kuncin na ɗan wani lokaci ne kan asaba. Idan aka kawo maka kaset ɗin Malam Ƙalarawi da yake magana 80s, ya ce wa yau batir ya zama ₦1 daga silai 2 silai 7. To da Ƙalarawi zai dawo yau duniya ya ji batir kuma nawa ne, kila ba mu san me zai ba. Ko akwai mutanen da sun yi wancan rayuwar kuma har yanzu suna nan. Sabo ne, ita duniya haka take. Yanzu mai komin tsadar da ya yi, idan aka ci gaba kwana ɗaya biyu za a saki. Za a saki. Duniya za ta ci gaba, ba za ta tsaya don wannan ba. To amma wanda zai sha wahala shine wanda ya kasa gane duniya canji canji ne. Da haka in an canja kai ma ka canja, in ba a canja ba kuma ka tsaya a inda ake. Da haka ina fatan Allah madaukakin sarki ya kawo mana ɗauke cikin wannan rayuwa ta mu, ya kawo mana yalwa, kuma ya ba mu haƙurin zama da juna, ya ba mu haƙurin zama da iyalanmu da ɗaukar ɗawainiyarsu gwargwadon iko, su ma kuma ya ba su haƙurin zama da mu da haƙuri da dukkanin halayya da ɗawainiya irin tamu. Sannan masu shirin aure to a dage a jajirce, amma a karanta buƙatu. Idan ka shirya za a yi event biyu ko uku, to sai a dawo a yi ɗaya in dole sai an yi. Amma mai ya tashi, dala ta tashi, kuma ka ce kai dole aurenka sai an yi event uku, kuma a kowane event ɗin nan za a ci ƙila miliyan kaza, kuma ƙila rumfarka a masallacin idi take an rushe. Ya kaga ba za ka yi aure ba kenan, ba za ka yi aure ba. Yanzu kana buƙatar sai an dawo an gina rumfuna, kana buƙatar sai mai ya sauka, kana buƙatar sai kaza. To yanzu ma daman kama kara shekara 40 baka yi auren ba. To yanzu jira kake kuma wata shekara 15 ta zo sannan abubuwa su daidaita ko a saba da su sannan kai aure. To lokacin kana shekara nawa? 55? Duniyar jiran ka za ta yi ba za ta jira ka ba. Ita duniya ba ta tsayawa don wani. Budurwar da ba a yi aurenta wannan shekarar ba, aka jira sai shekara mai zuwa, an makarar da ita. An makarar da ita. An ci mata lokaci ba ƙarami ba. Kuma in yayanta in ba su yadda an yi auren ba, daina ɗawainiyar ta suka yi? Ba za su daina ba, dole ɗawainiyar dai za a ci gaba. Shi angon da ya fasa auren, to yanzu kwanta zai yi bacci ya ji daɗi? Ba zai kwanta ya bacci ya ji daɗi ba, damuwar dai tana nan. To da ka kwana da yunwa ba aure, wanda ka kwana da yunwa da mata. Aƙalla in cikin ka ya ƙurta ce sannu mai gida, ai ka samu mai ce ma sannu. Amma cikin ka ya ƙurba mai ce ma sannu, ai kaga akwai asara babba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya ba mu mafita, Allah ya ba mu sauƙin rayuwa, Allah ya raya mu da imani kuma ya kashe mu da shi. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.